Duk lokacin da wani ya zo maka da labari na illa ga wani mutum, abin da ya kamata ka fara duba shi ne, shin ya saba kawo maka labaran alheri game da shi wannan mutumin? Idan bai saba kawo maka labaran alheri game da shi ba, to duk lokacin da ya zo ya gaya maka labarin sharri ko illa, to ka tsaya ka natsu, ba za ka gasgata ba, ba kuma za ka watsa da shi gaba ɗaya ba, za ka tsaya ka bibiya ne. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in, sai Allah ce fatathabbatu, ku tsaya ku tantance ku tabbatar da haƙiƙanin ya al'amari yake kafin ku je ku gasgata. An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kada ku wayi gari ku aukar da wani abu, ku tabbatar da wani abu ga mutanen da ba abin haka yake ba, ku wayi gari kuna masu nadama kuma kun samu zunubi. Allah ce fatathabbatu ko fatabayyanu, duk ɗaya ne. To yana da kyau mutane su lura da irin wannan. Duk lokacin da wani ya kawo maka labari na illa game da wani mutum, to ka tsaya ka tantance kafin ka gasgata wannan.